Ha'a.
Ummi, ina zuwa?
Gidanku zan je mana, kuma na kalle ki a nan.
To ai ni ma gidanku na zo.
Ke, mu koma gidanku, wallahi tun safe ban karya ba, abin da yasa na fito kenan, zan je gidanku.
Wallahi ni ma abin da ya kawo ni kenan, ko dai in zo in tadda ko an yi wani dumame abinci ne ma in samu in ci.
Hayya. To na rantse miki Allah, gidan mun kai mu 20, taliya leda ɗaya aka dafa da daddare. Tun safe ciki na yake kugi, na rasa ya zan yi. Na tashi na tafi gidan su Khadija. Da na je ana gani na aka ɓoye dumame, in gaya miki. Na yi na ba su labarin, na yi hirar lokacin da muke makaranta. Duk adadin daɗe wanda na yanki fito da dumamen nan.
To kai ma ban da abinki, kin manta da su, kin manta wai su matsiyata ne, marowata? Ai tun muna primary school fa kin sani. Marowata ne.
Yanzu wai ke ba wani dabarar da kika kalla za a fara a gidanku mu je mu zauna mu ta hira har lokacin da za a gama?
Wallahi ba abun da za a yi a gidanmu yau gaskiya, dukkanmu da manya da yara ihu suke ta yin yunwa. Yanzu dai kin san me za a yi? Mu je gidan su Khadija ko za mu samu abinci.
Gidan su waye?
Khadija.
Wai ke kin manta gidan su Khadija lokacin da muke makaranta ma sai dai mu taho da abinci a kula ta karya, ba ta ko karya daga gida saboda babu abinci a gidansu.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Ana milkin Tulumbu, na rantse da Allah.
Kai, inna lillahi. Yanzu ba wata gidan kawai da zaka je ka samu ka ci abinci, gidan su Farida ne da. Ka je ka zauna ka ci na safe, ka ci na rana, kana hira har na dare a ɗeba ma a kula. Amma yanzu da ƙyar ma za a baka na safe, duk ma ana jin kunyan idon ka ne.
Wai Tulumbu na mana adalci?
Ke, ina adalci a wannan mulkin ne? Mu 20 fa na gaya miki, taliya guda ɗaya aka dafa. Me zai mana?
Yara ko manya?
Dukanmu, har babanmu a cikin wannan taliyan yake.
To ni zan ma ce to ku naku da sauƙi, tunda dai an dafa taliya leda ɗaya, ko manya ba su samu ba ai yara sun samu. To mu kwata-kwata ba abin da aka yi.
To ina ga za mu fara in an aiki yara da kuɗi mu ma mu anshi. In an aike su da waya mu ƙwace a. Yunwa to zai kashe mu.
Za ki fara ƙwace?
Ina ganin yaro da kuɗi, inda na ga lama lama ne, wallahi ansa zan yi, in ce kawo za mu siyo muku abin da maman ku ta aike ku. Ka ci abinci a.
Wallahi Abinda shawaran da zan baki ma, kawai komawa zaki yi ga Allah, ki ringa istighfari kullum.
Shi zan ci? Ba sai kana ƙoshi kake yi istighfari ba?
Allah zai kawo mafita, amma ƙwace ƙwace ai ba zai yi ba.
A'a to ai Allah ya sai ina jin yunwa ne, ansa fa zan yi kawai, zan siya yaro, in ya so idan canjin sa ya rage na dawo masa da shi. Ha, yunwa nake ji.
Kina so ki jawo mana bala'i kenan. A ce kawar mu ta fara ƙwace ƙwace.
Ke yanzu da muke magana nan sai na ji juwa haka tsu tana ɗeba na, zan faɗi. Yunwar da nake ji.
To yanzu mun tsaya muna wannan surutu. Da tafiya muka yi muka nemi mafita ba ya fi sauƙi ba?
Ke, me zai hana mu je shagon Kabiru ne? Mu ce in ji babanmu a bamu bashi. Muna ansa fa, ki anshi taliya leda huɗu da manja a gunshi da magi ki gida. Ni ma na an so ne gida. Ba wanda ya sani, kuma in zai mutu ba mu ansa ba.
Wallahi ka ƙawata, shi yasa nake son ki, wallahi kina da shawara.
To shikenan, na A'a.
Mu je.